Fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun rundunar sojojin Chadi sun samu gagarumar nasara, inda suka kama ɗan shugaban Boko Haramun mai suna Muslim. Idan ba ku manta ba, ita dai wannan ƙungiya ta Boko Haramun ta kwashe aƙalla shekaru 17 a wannan ƙasa tamu Najeriya tana kai hare-hare na ta'addanci. Amma kafin wannan ƙungiya lallai ta fara kai hare-hare na ta'addanci, lokacin da suka zo lallai sun fake da karatun Alƙur'ani mai girma, kuma a wancan lokaci suka fito ƙuru-ƙuru suna cewa Boko Haramun ne, har ma manya-manyan malaman addini irin su Sheikh Jafar Adam, irin su Auwal Albani Zaria suka fito suka yi ma gwamnati bayani cewar lalle wannan babban malamin addini da ya fito yana cewa Boko Haram, lalle gwamnati da dakatar da shi, domin su sun riga sun ganin cewar sun san irin abin da zai iya biyowa baya. To ashe ko duk maganganun da suke faɗa akan wannan bawan Allah a ƙarshe sai ya zama gaskiya. Duk da su kansu waɗannan malamai guda biyu da na faɗa muku, lalle ana zargin cewar wannan ƙungiya ta Boko Haramun lalle ita ce ta halaka su. Kuma duk irin wannan faɗace-faɗacen da kuka ga ana ta yi a arewacin Najeriya, ana ta kama mutane ana kashewa babu gaira babu dalili. Kaji an ce 'yan bindiga sun kai hari sun kashe mutum 10 ko sun kashe mutum 30, sun ɗibi wasu sun kai daji. To duk ya samo asali ne daga wannan faɗa na Boko Haramun da aka faro shi a Borno. Domin shi dai wannan Muhammad Yusuf, lokacin kafin a fara faɗan Boko Haramun, lallai sojoji suna yawan kama shi tare da shi da ɗalibansa, ana mishi gargaɗi da jan kunne, kuma har gidan yari gwamnati ta kai shi domin ya daina wannan aƙida ta Boko Haramun, amma kuma bai sa ya daina ba, tunda a wancan lokacin da ya fara tada ƙayar baya kafin a fara jefa bama-bamai kuma 'yan Boko Haramun su fara harbi da bindiga, lallai a wancan lokaci shi kanshi gwamnan Borno wanda ke mulki a wannan lokaci lalle ya kira shi da ƙaramin alhaki, kuma tun a wancan lokaci ya ɗauki alƙawarin cewar lalle sai sun kashe shi. To amma har yanzu lalle wannan tsohon gwamnan Borno Ali Modu Sheriff lalle yana nan raye, kuma 'yan Boko Haram ɗin nan sun yi sun yi su kashe shi, kuma har gobe suna bibiyansa, amma kuma Allah bai ba su sa'a ba. Lalle wannan mutum Allah ya tsare shi, kuma dole sun haƙura sun bar shi. Shi kanshi wannan malamin su lalle Muhammad Yusuf, a wancan lokaci da faɗa ya tashi tsakanin shi da shi da sojojin Najeriya, inda sojoji suka farmake shi, ya gudu ya faɗa gidansa da kansa ya ɓoye cikin awaki. Amma a wancan lokaci haka sojoji suka jawo shi ba tare da sun tsoro ba, inda suka tuɓe mai riga, sannan kuma suka mishi tambayoyi duk inda ya san yana da wasu 'yan ƙungiya a wannan ƙasar tamu Najeriya a wancan lokaci, ya haida ya lissafa su gaba ɗayansu, ya faɗi na jihar Kano, ya faɗi na Bauchi, dukkan sojoji a wancan lokaci suka kama su suka kashe su gaba ɗaya. Wanda a wannan lokaci ana tunanin lalle duk wani ɗan ƙungiyar Boko Haramun lalle ya riga ya ƙare. To ashe ba cinya ba ƙafar baya, daga baya sai aka ji babban almajirinsa ya ɓulla, kuma wanda ke ja musu baƙi idan suna wa'azi, wanda ake kira da Abubakar Shekau. To bayan ya ɓulla ne sai aka gan shi kuma ya ɓulla da bindiga da kuma wasu 'yan Boko Haram a bashi da bindiga, wanda a farkon faɗan lalle ba a taɓa ganin sun yi harbi da bindiga ko sun jefa bam ba. To amma tun da Shekau ya bayyana a matsayin shine shugaban ta na biyu, to tun daga wannan lokaci aka fara kai hare-hare. Kuma a wancan tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ne, inda a wannan lokaci Shekau ce lalle shugaban ƙasa na wancan lokaci Muhammadu Buhari lalle ya zo ya musulunta. Sannan shi kan shugaban sojoji na wancan lokaci Tukur Buratai shi ma ya ce ya zo musulunta, domin wannan aiki da suke da dokar ƙasa doka ce ta kafirci. Shi kuma Shekau ya ce lalle ba za su yarda da wannan doka ba, idan kuma har ba su zo suka musulunta ba, lalle za su ɗauki mummunan mataki a kansu. To tun daga wannan lokaci Shekau ya fara kai hare-hare a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, har ya fara fita Kamaru da Chadi, duk yankunan nan na kusa da mu, maƙotan ƙasar nan namu, ba inda Shekau bai kai hari ba. Abin da zai baka haushi, baccin Shekau ya fara kai wannan hare-hare, sannan ya je wata makaranta wanda ake kira da makarantar Chibok, ya kwashe 'yan mata gaba ɗaya a lokacin kusan kimanin 350, ya tafi da su daji, inda ya ce lallai zai sayar da su. A wancan lokaci kuma an yi Shekau ya dawo da waɗannan 'yan mata, amma bai dawo da su ba, wanda 'yan matan nan sun dinga dawowa ɗaya bayan ɗaya ne Har yanzu wasu sun rage suna hannun ƙungiyar nan na 'yan Boko Haram. Duk da shi Shekau kaga babu shi, ya mutu. Sannan asalin wanda ya ƙirƙiri ƙungiyar, Muhammad Yusuf, wanda aka ɗan shi yanzu shi ma ya mutu. Wanda mu a yanzu ma ba mu taɓa tunanin lalle akwai wani mutum wanda ya rage ɗan ɗan Muhammad Yusuf ba, amma sai kuma gashi yanzu kwatsam lalle an fitar da sanarwar cewa an kama ɗan ɗan shi. Kuma shi kanshi wannan lauya Bulama Bukarti, kowa ya san shi mutum ne mai ƙoƙarin bincike, inda ya ce duk da aka ce an kama wannan ɗan ɗan Muhammad Yusuf, lalle bai tsaya ba, sai da ya tuntuɓi waɗanda suka san Muhammad Yusuf tun kafin a fara faɗan Boko Haramun, suka tabbatar da cewa lalle wannan ɗan ɗansa ne, kuma ana tunanin an haife shi ne tun kafin shekara 2 da a fara faɗan Boko Haramun. Kuma ana tunanin lalle wannan yaron ya girma a daji ne a hannun 'yan Boko Haramun. Daga baya kuma sannan suka ba shi bindiga, sannan kuma aka ware mishi ƙungiyar shi wadda yake jagoranta. Kuma yanzu haka lalle sun je kai hari Chadi ne. Sojojin Najeriya suka ba da bayanin cewa lalle wannan yaro ya kawo hari tare da shi da tawagarsa, inda kuma Allah ya ba sa sa'a suka cafke wannan yaro. Abin da zai baka haushi shine wannan yaron ubansa bai gadar da abun kirki a bayan ƙasa ba, sannan kuma shi ma ya zo ya gaji ubansa bai abin kirki ba. Duka gadi ba gani, yanzu shekaru 18 yanzu ne ma ya taso zai fara rayuwa, amma shi ma ya zo ya taso a cikin wannan harka mara kyau. Kuma yanzu kaga a ƙarƙenta a haka zai mutu. Domin ni na tabbatar in ba wani abu ba, na farko dai yanzu babu wanda za a kama shi da sunan Boko Haramun dumu-dumu ba zargi ba, yau wani tashi je belinsa. Na farko dai uban shi babu shi, iyayensa mata ma ba mu sani ba shin suna raye ko sun mutu, ba wanda ya sani. Domin dai yanzu ko da akwai iyalan wannan malamin addini na Boko Haramun, kai ka san yanzu mutum bai isa ya fito ya bayyana kanshi ba, domin gwamnatin Najeriya yau ko jikan shi ne kace kai jikan wannan mutumin ne, gwamnatin Najeriya sai ta kama ka ta kashe ka. Dole kai shiru ko da ka shafi wannan Muhammad Yusuf, domin menene? Ba abin alheri ne ya zo ya gadar a bayan ƙasa ba. Amma yanzu ga misali kamar irin Sheikh Dahiru Bauchi, kowa san cewar shi malamin addini ne wanda yake koyar da addini dare da rana, iyalansa suke koyar da addini dare da rana, jikokinsa suke koyar da addini dare da rana. Duk inda ka shiga kace yau kai ɗan gidan Dahiru Bauchi ne, lallai za a ga mutuncinka, za a ga darajanka. Sannan kuma ko jikansa ne kace kai, duk inda ka shiga a duniya, lallai in dai akwai musulmai gurin, za su ɗauke ka da muhimmanci 100%. Domin menene? An san cewar asalin kakanku ya yi abin kirki, kuma har yanzu yana kai abin kirki, tunda yana nan da ransa, ba mutuwa ne ba, sai dai tsufa ne kawai yasa wasu karatukan nashi yanzu ba a jin sosai saboda tsufa. Kun san idan mutum ya riga ya tsufa, lalle ba kowane abu ne zai iya yi ba, kun san sai a hankali. Tunda yanzu ana tunanin wannan babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi lalle ya kwashe shekaru 100. To kaga kuwa ai lalle ya daga cikin tsofaffi wanda a yanzu dole a yi mishi uzuri ko da ba a jin karatuttukansa, tunda lokacin da yake tashan yarintarsa dama karatun ya taso yana yi tun yana ƙaramin yaro, kuma har zuwa wannan shekaru 100 yanzu karatun nan da yake yi bai yanke ba. Kuma yanzu Dahiru Bauchi kaga ya shiga tarihin duniya wanda ya fi kowa ‘'ya'ya mahaddata, sannan kuma shi kanshi mahaddaci ne, kuma da jikokin shi da dama mahaddata ne, wanda ko kaga lalle ba ƙaramin alfahari za a yi da wannan mutumin ba. Amma ka duba ka ga sauran ƴan uwan shi Fulani, irin abun kunyar da suka zo su suka gadar a bayan ƙasa. Shi ya yi abu mai kyau kuma zai mutu ya bar tarihi mai kyau, amma ƴan uwansa Fulani kuna ganin yadda suke kai har-hare ko da wani lokaci, suke kama mutane suke kashewa babu gaira babu dalili saboda tsabar son zuciya, kuma alhalin sun san wannan fa abin da suke su ma fa ba mai kyau ne ba. Kullum kuma kira ake lallai cewar duk wanda ya san yana wani abin da ya san ba mai kyau ba ne, ya tuba ya bari tun kafin guri ya ƙure masa. To amma idan guri ya ƙure mutum aka kama shi, sai ka ga ya zama abin tausayi. Yanzu wannan yaron tunda an kama shi ya riga ya shiga hannu, yanzu da zaka je ka gan shi a hannun sojoji ka ga irin uƙubar da ake masa, kai ba za ka taɓa ɗaukar cewar lallai shi ne ba. Shi kuma Allah ya san kawai iya mutanen da ya je ya kashe, tunda kaga shugaba ne na 'yan Boko Haram. Ka dai duba ka gani, duka shekarun 18 wanda tunda a cikin 'yan ta'adda ya riga taso ya girma a nan yawa abun kuma da aka koya mishi kenan. To ka san yanzu in ka ji ɓannar da ya yi a wannan shekarun za ka sha mamaki, tunda yanzu da Allah wannan yaron Allah ya musu tsawon kwana ya girma, misali ya kai kamar shekara 40 ko 50 a duniya yana yawo, to Allah kawai ya san iya ɓarnar da zai yi. Domin ka san duk abin da aka ce ma yau kai ka gaje shi ne wajen iyayenka, to mafi yawanci kakan zo ka yi abin da ya wuce na iyayen naka tasiri, domin ka san gado dama haka yake. Duk wannan ɓarnar da ake ganin lallai Muhammad Yusuf ya yi, ake ganin almajirin Shekau ya yi, to ƙarshe wannan Yaron da ba kama shi yanzu ba, to a ƙarkenta zai iya zuwa heɓanar ta wuce wannan, domin dai Boko Haram kowa ya san har yanzu ba su daina kai wannan hare-hare na ta'addanci a jihar Borno ba. Kullum suna kai wannan harin, suna kashe mutane. Haka 'yan bindiga arewacin Najeriya kullum ana fama da har-haren su. Ku dai duba ku ga harin da suka kai na baya bayan nan a jihar Katsina, lallai ya tada hankalin mutane matuƙa, inda suka je suka kama masallata suna cikin sallah, suka kama su, suka kashe su. Abin da zai baka mamaki shine wa'annan 'yan bindigan wai kuma har ka fito ka kira su da musulmi. Wa'annan 'yan bindiga abin da ya fi dace da su shine ka kira su da arna ƙuru-ƙuru, baka yi laifi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. ‘Yan uwa, binciken da na gudanar ya tabbatar da cewa tabbas wannan matashi da ƙasar Chadi ta kama ɗa ne ga Muhammad Yusuf, wanda ya kafa ƙungiyar Boko Haram ya kuma zama shugabanta na farko. Shi wannan matashi sunan shi Muslim, kuma kimanin mako ɗaya da ya gabata labarai suka fito daga ƙasar Chadi cewa sun kama shi wannan matashi mai suna Muslim Muhammad Yusuf a daidai lokacin da yake jagorantar rundunar ƙungiyar ISWAP wadda take Chadin. Ta ce kuma ta kama shi ne tare da waɗansu mayaƙan Boko Haram guda biyar. To da na ga wannan labari sai na garzaya bincike, domin kuwa an daɗe ana shan mu masilla, an daɗe ana mana gafara sa ba mu ga ƙaho ba. A ce an kashe wane, sai bayan 'yan makonni ko watanni ta tabbata cewa ba a kashe shi ba. A ce an kama wane, daga baya maganar ta zama ba gaskiya ba. Saboda haka sai na garzaya bincike. Abu na farko shine sai na samu hoton shi wannan matashi da Chadin ta kama, domin a labarin farko ba a saka hoton shi ba. Kuma idan ka duba hoton za ka ga ya yi kama sosai da Muhammad Yusuf. To amma kama kaɗai ba hujja ba ce, saboda haka sai na zurfafa bincike. Na tuntuɓi waɗanda suka san Muhammad Yusuf sosai-sosai da iyalin shi tun shekaru da yawa kafin ƙungiyar Boko Haram. Daga ƙarshe na samu wani maƙocin Muhammad Yusuf wanda ya san iyalin nashi sosai-sosai kuma abokin shi ne na kusa. Ya tabbatar min da cewa lalle lalle wannan yaro Muslim ɗa ne ga Muhammad Yusuf. Ya ce kuma an haife shi ne kimanin shekaru 2 ko 3 kafin yaƙin Boko Haram. Ya ce kuma ɗa ne ga Bintu, babban matar Muhammad Yusuf, domin shi Muhammad Yusuf matan shi guda huɗu. To kaga kenan wannan magana ta tabbata. To amma wannan kaɗai bai isa ba, aka nuna wannan hoto ga kawunan shi yaron, wato ƙannan mahaifiyarsa, kuma su ma suka tabbatar da cewa lalle wannan Muslim ne. Kuma idan muka duba shekarun da ya bayar, za mu ga cewa ya dace da kimanin shekarun da ita gwamnatin Chadi ta bayar, kuma da shekarun da shi wannan yaro zaka kwatanta cewa yana da su. Domin ya ce shekara 2 ko 3 kafin fara yaƙin Boko Haram aka haife shi. To kaga idan shekara 2 ko 3 kafin fara yaƙin Boko Haram aka haife shi, to zai zama yau shekararsa 18 ne ko 19. Kaga wannan matashi bai wuce 18 ko 19 ba. Sannan kuma ita kanta hukumar Chadi ta ce wannan yaro shekarun shi 18. Da alama Muslim ya girma ne a daji, a nan dajin Sambisa kila da kuma tafkin Chadi, kuma ya girma ne a cikin Boko Haram. Kuma mai yiwuwa yana cikin irin waɗanda ake ba su makamai tun suna ƙanana, waɗansu shekaru 10 sha kaɗan. Daga nan ne har ya zama kwamanda, aka tura shi ƙasar Chadi domin ya jagoranci rundunar Boko Haram da ke yaƙar mutanen Chadi. To daga ƙarshe aka kama shi a nan ƙasar Chadin. To kuma rahotannin da suka fito suna nuna cewa an kama shi Muslim ne bayan waɗansu bayanai na sirri wanda gwamnatin Najeriya ko jami'an tsaron Najeriya suka ba wa ƙasar Chadi cewa shi Muslim ɗin ya shiga ƙasar Chadi. To kaga idan wannan magana ta tabbata, to gagarumin nasara ce. Domin in ba mu manta ba, kwanan nan Malam Nuhu Ribadu ya sanar da gagaruman nasarar da suka yi wajen kama manya-manyan shugabannin Ansaru, ɓangaren Boko Haram da ke da alaƙa da ISIS guda biyu. Sannan kuma kafin wannan An kama shugaban ƙungiyar Mamuda wanda suke ta kai hare-hare tsakanin Kwara da Niger, wannan dai a arewa ta tsakiya. To kaga kenan kusan zaka ce a cikin makonni 2 zuwa 3 an yi amfani da bayanai na sirri an kama shugabannin 'yan ta'adda kimanin guda huɗu a nan Najeriya ɗin da kuma Chadi, wanda wannan gagaruman nasara ce. Tunda aka fara yaƙi da Boko Haram, ba a taɓa kama babban shugabanta ko an kashe shi ba, ba a taɓa kama babban shugaban wani ɓangarenta ko an kashe shi ba sai a wannan lokaci. Ko da yake akwai irin su Khalid Albarnawi da aka taɓa kamawa, wanda manya ne a ƙungiyar Ansarun, amma ba babban shugabanta baki ɗaya ba. To kaga wannan gagaruman nasara ce, wanda kuma yana alamta cewa jami'an tsaronmu da kuma jami'an tsaron farin kayan Najeriya sun fara amfani da bayanan sirri yadda ya dace. Wannan abin yabo ne kuma abin jinjina, saboda haka muna yabawa, muna jinjinawa jami'an tsaronmu, musamman masu tattara bayanan sirri da masu amfani da su, da ma shugabansu Malam Nuhu Ribadu. Amma inda gizo ke saƙar shi ne cewa lokaci ya yi da jami'an tsaronmu da jami'an tsaronmu na fararen kaya za su tabbatar mana cewa sun san kan aikinsu kuma da gaske suke. Kuma hanyar da za su yi su nuna mana wannan shine su yi amfani da irin wannan bayanai na sirri wajen gano inda manya-manyan shugabannin 'yan bindigar arewa ta yamma suke, kuma a kama su da ransu ko kuma a kashe su. Muga an kamo Bello Turji kamar bera, muga an kamo Dogo Gide ko Ado Aleru ko Kacalla Ɗan Sadiya kamar gafiya. A zo a yi holan shi a gaban 'yan Najeriya a talabijin ɗinmu da ko'ina, mu gan shi ya yi wuri-wuri. To daga nan ne za mu san cewa da gaske ake. Dalili kuwa shine duk da kama waɗannan shugabannin 'yan ta'adda huɗu da aka yi babban nasara ce, yanzu babbar matsalar tsaro da take ci ma 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, take cin rayuka da dukiyoyin 'yan uwanmu, take jawo ana cin zarafin 'yan uwanmu, cin zarafi na ƙin ƙarawa, wannan matsala ce ta arewa ta yamma. Kaga kenan tunda jami'an tsaron Najeriya sun fara amfani da bayanan sirri, suna bibiya su yi tsawon watanni sannan su kama shugabannin 'yan ta'adda, to mu ga an yi wa Bello Turji wannan, in bai kamu ba a kashe. Mu ga an yi wa Ado Aleru, mu ga an yi wa Dogo Gide, mu ga an yi wa sauran manya-manyan shugabannin 'yan ta'adda, to daga nan ne za mu ce lalle lalle da gaske ake. Kuma yin hakan zai tabbatar wa 'yan Najeriya cewa wannan gwamnati da gaske take wajen yaƙi da 'yan ta'adda, kuma da gaske take wajen ƙoƙarin dawo da zaman lafiya arewacin Najeriya. Kama shugabannin waɗannan ƙungiyoyin ta'adda ba zai magance matsalar tsaro baki ɗaya ba, amma kuma zai gagarumin tasiri wajen rage ƙaimi da kuma kashe gwiwan waɗannan ƙungiyoyi, domin zai sanya tsoro a zukatansu, zai ba da dama a tatsi bayanan sirri na gaske a gurin waɗannan shugabanni, kuma zai ba wa gwamnati dama ta fito da sababbin dabaru na yakan waɗannan mutane. Idan ma sulhu za a yi ko ƙofar tuba za a buɗe musu, to mataki na farko shine a nuna wa waɗannan 'yan bindigar na arewa ta yamma waɗanda suke kisa kisa na gilla a Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da sauran gurare cewa an fi ƙarfinsu. Kuma babban hanyar nuna musu cewa an fi ƙarfinsu shine a kashe manya-manyan shugabanninsu guda uku zuwa biyar, ko kuma a kama su da ransu kamar ɓeraye ko gafiyoyi. To daga nan ne idan aka ba wa sauran ƙofar tuba cewa su zub da makamai su zo, za su zo. Amma in ba haka ba, 'yan Najeriya za su ci gaba da ganin cewa ba da gaske gwamnati take ba. Fatan mu Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu iko wajen cin nasara akan waɗannan mugaye. Duk wanda yake tallafa musu ta kowace hanya, Allah ya mana maganin shi, Allah ya tozarta shi, ya nuna wa duniya cewa munafiki ne shi. Duk wanda yake goya musu baya ko ta hanyar ɗaukar nauyinsu ko ba su bayanai ko wasu hanyoyi, Allah ya ba mu nasara, ya zaunar da ƙasarmu da al'ummunmu lafiya.